Al'amarin ƙasar nan dole gwamnati ta miƙe tsaye wurin magance wannan lamari da yake nema ya ɓaci. Domin duk abin da aka ce maka ya shafi matasa, to dole sai an yi taka tsantsan. Yanda ainihin bidiyo yake yawo a social media, irin ɓarnar da ainihin matasa suke yi da sunan zanga-zanga, wannan abu ya wuce hankali. Ana fasa rumbunan gwamnati inda take ajiye abinci da sunan cewa dukiyan ƙasa ne. Ana fasa shagunan mutane 'yan kasuwa, ana sace musu kaya da sunan cewa dukiyan ainihin ƙasa ne, ko kuma a'a, kuɗin gwamnati ne da wayansu suka sata suka ainihin gina wayannan shaguna da su. Ganin cewa wayannan masu aikin nan mabiyan addinin Musulunci ne da kuma na Christianity. Shi yasa muka zanta da wayansu malamai addini guda biyu a nan Kaduna, wato Sheikh Alƙali Almurtada da yake limamin masallacin ASD da ke Kaduna, da kuma Pastor James Wuye, shi ma limamin wani coci ne da ke garin Kaduna, inda suka jawo hankali da kuma tunatar da ainihin ilahirin al'umma, musamman ma masu tunanin cewa za su riƙa fasa ainihin shaguna ko kuma rumbunan abincin gwamnati domin ɗiba. Kafin mu ji bayaninsu, jihar Kaduna an sa takunkumi na rashin fita na awa 24, kasancewa waɗansu ɓata gari sun yi amfani da irin wannan dama suka yi aika-aika a ɓangaren Kaduna ta Kudu, wato ɓangaren Barnawa da wayan sassa na wannan ɓangare. Ganin haka, domin kada abin ya bayi, gwamnatin jihar Kaduna ta ɗauki mataki na gaggawa domin magance afkuwan wannan abu. Wannan ya sa al'umma da dama sun shiga wani hali na takaici, ba domin komai ba saboda mummunan aikin da wayansu tsiraru suka jawo. Wayansu 'yan kasuwa sun baza kayayyakinsu domin al'umma su zo su saya. To amma ina, kasancewa wannan doka na hana fita ya shafe su. Hakanan zaka ga sun zauna sun yi tagumi, babu wanda zai siya, ba domin komai ba saboda aika-aikan da irin wayancan ɓata gari ainihin suka ja. Al'umma da dama sun tsinci kansu a cikin mawuyacin hali. Wa'yansu suna nan a gida ba abin da za su ci kuma ba yanda za su yi domin wa'yansu sun jawo musu. Bari mu koma mu ji irin bayanan da wayannan malaman addini suka yi domin jawo hankali. Mun ji ta bakin Sheikh Al-Murtada, wato alƙali kuma limamin masallacin Juma'a na SAD da ke cikin garin Kaduna, domin jin shin yaya mahangan musulunci yake a irin wannan lamari, ga kuma abin da yake cewa.
Makallahu, wannan abu da ya faru a Najeriya na ending SARS ɗin nan, to ya rikide kuma ya zama wasu abubuwa, ana ta fasa shagunan mutane, ana fasa warehouses na ainihin gwamnati, ana ɗiban abinci. To bari mu yi magana akan abin da ya shafi na gwamnati tukuna.
Na'am.
A mahanga na addini, a fasa rumbu na gwamnati da ta ajiye abinci a ɗiba, menene matsayin shi?
Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wannan tambaya tana da matuƙar muhimmanci a cikin waɗannan kwanakin da muke ciki a yanzu.
Na'am.
Duk wani abin da yake mallakin gwamnati ne, na san mutane za su ce na al'umma ne.
Haka.
To amma a tsari na karantarwa na musulunci da na kuma ingantacciyar zamantakewa, duk wani abu idan na al'umma ne, to wajibi ne al'umma ta tsaya a raba.
Na'am. Na'am.
Baya halatta a yi wasoso a kai.
Na'am.
Wa'insu za su yi tambaya su ce, to idan gwamnatin ta ƙi rabawa fa?
Na'am.
To amsa a nan shine ba a taɓa gyara kuskure da wani kuskuren.
Na'am.
Idan ya kasance gwamnati tana da kuskuren bata raba ba, ta yiwu wani ne a ganin shi yake tsammanin kuskure ne.
Na'am.
La'alla ita gwamnati da akwai wata hikima da ya sa ta jinkirta rabawan, to ko mun sani ko ba mu sani ba. Ko an ɗauka kuskure ne gwamnatin ta yi ko an ɗauka daidai ne.
Na'am.
Duk dai wannan ba zai ba mutum dama ya je ya fasa rumbun gwamnati ya ɗibi abin da ba a riga an raba ba.
Na'am.
Saboda haka wannan haramun ne da ittifaki na malamai, kuma laifi ne wanda ya cancanci a hukunta wanda ya yi wannan laifi.
Masha Allah. To alhamdulillah. Sai kuma masu fasa shaguna kuma na al'umma da kuma sunan dai wannan ainihin zanga-zanga da aka fara na lumana, ko kuma a tare motocin mutane da suka ɗauko dabbobi.
Shi kuma yaya yake? Shi sata ne ko fashi ne ko ya lamarin yake?
Eh, to ka gani, wannan ya wuce matsayin sata har ya kai matsayin da abin da malamai suke kira da suna alhiraba. Alhiraba shine a Larabci in aka ce alhiraba, to Allah ya kawo ta a cikin Alkur'ani: inna ma jaza'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan. Saboda haka a ita hiraba da fasadi ta fi sata tsanani a shari'a. Wanda suke bi suna dan nima na gani da ido na a wani bidiyo da aka nuna an tsaye da tirela cike da awaki ana tawawa su. To duka irin waɗannan ɗabi'u ya wuce zunubin shi da laifin shi ya wuce na sata, ya kai matsayin hiraba da fasadi a bayan ƙasa. Laifi ne wanda yake cikin kaba'irar laifuffuka, wanda idan mutum ya aikata, in zai shekara 1000 yana istighfari ba za a yafe ne ba, sai ya dawo ya maida wa mai akuyan nan ko mai shinkafan nan ko mai sigan nan haƙƙinsu. Saboda haka akwai matuƙar hatsari matuƙa gaya a cikin abubuwan nan guda biyu. Na farko, idan rumbun gwamnati ne aka ɗiba, to ya shiga cikin gululi. Gululi kuma yana daga cikin manyan kaba'ira. Na biyu kuma, idan shagunan mutane ne aka fasa, to ya shiga cikin hiraba da fasadi a bayan ƙasa. Shi ma yana cikin manya-manyan kaba'ira. Saboda haka mutane ya kamata su yi haƙuri da yunwa da su ci wuta. Ya kamata idan hukuma ta ba mutane haƙoƙinsu su gode. Idan hukuma bata ba da wannan haƙƙin ba, mutane su faɗa wa Allah. Allah shi yake da mai mulki, shi yake da talaka. Allah shi yake azurtawa, shi yake talautawa. A mai da al'amurra zuwa ga Allah. Allah ba azzalumin kowa ba ne. Mutane su yi haƙuri.
Na'am. Akramakallahu Malam Alkali Murtala, mun gode ƙwarai da gaske.
Daga bisani kuma muka ji ta bakin Pastor James Wuye, shi ma ga irin jawo hankalin da ya yi.
Eh, muna iya farawa.
To a Mr. Pastor James Wuye daga ainihin Kaduna, Najeriya, barka da warhaka.
A barkan ka da warhaka, Salisu.
Yawwa, dangane da wannan abubuwa da yake faruwa a Najeriya, wanda yake ya samo asali ne dangane da zanga-zanga na lumana da aka yi, amma abin kuma sai ya rikide, kuma wasu suna kallon abin cewa yanzu kuma matasa sun zama 'yan fashi da makami, suna shiga ainihin rumbunan gwamnati da kuma na al'umman gari suna fasawa, suna ainihin sace kayayyaki. To a cikin matasan nan akwai musulmi, akwai kirista. To muna so ne mu je mahanga ta kiristanci, yaya ainihin Bible yake kallon wannan abu?
Face da sata da ɗauka abin da ba na mutum ba ne, lallai sata ne gaba ɗaya. Addinin Kiristanci ya yi gaba da wannan, kuma duk wanda ya haka yana da sakamako sa a ƙarshe a cikin wuta. Don haka ina so in gaya wa duk masu saurara, duk wanda ya wannan a da sata da masu irin kwacen nan, duk a hakkinsu, ladan su na cikin wuta. Wannan masifa da ya faru, lallai a wanda suke wannan, a za a ce wanda muke cewa mu Kirista ne ko wanda suke cewa mu musulmi ne. Domin Kiristan ƙwarai da musulmin ƙwarai ba zai je ya saci kayan wani ba, ko da ta wani dalili ne. Ba zai je ya kwashi abin da ba nashi ba, ko da ta wani dalili ne. To don haka ina kira da babban murya, irin wannan hali a daina, kuma duk wanda suke wannan, suka shiga wannan abun, lallai idan an same su a hukunta su daidai yadda doka da ta bayar. Waɗanda da suka yi na lumana ai sun koma gida, an roƙe su sun koma. To da makami ne wannan kawai ba su yi ba. Da yake menene, wasu ma suna riƙe da makamai. Lallai zan yi babban kira da babban murya cewa duk matashi wanda suna ko shi yana kiran sunansa da addini ko yana da gida yana wannan, to da shi da mai tsayawa a titi bambancin su kaɗan ne kawai. A ce a kwashi na gwamnati, a kwashi na mutane, a bai daidai ba.
Okay. A Pastor James, wani su da aka nuna bidiyoyinsu za ka ga sun shiga rumbun ainihin gwamnati na ajiyar kayayyakin abinci da makamantansu, suna cewa ai dama kayan su ne da aka kawo na COVID-19, so kuma gwamnati ta hana su, to bari su ɗauka. Ya kake ganin wannan a gaba ɗaya general?
To duk wani abu da aka yi wanda ba kan ka'ida ba, ba daidai ba ne. Idan dai dama gwamnati ta ba su ta su ci, Gwamnati bata ba su ba. Ita ma bata bi ƙa'ida ba. In kuma ta kuma abin da ba naka ba, ko kuma naka ne ba a baka ba, ko mahaifinka ne ya sai ma kaya, in bai riga ya miƙa maka ba, ai ba zama naka ba. Don haka a bi haƙuri, a yi haƙuri, sannan a bi hanyoyi masu wanda ya kamata a bi wa'annan kayan, a kuma ba mutane kayan. A irin Krista ya hana ka ɓoye abu ko ka sai wani abu na mutane ka ɓoye, wai sai ta yi kuɗi ka ba su ka siyar. To don haka wanda suke da haƙƙin ba da wannan ya kamata da sun bayar. Ba inda kuma suka je suka ɗiba ba su yi daidai ba. Su jira a ba su akan ƙa'i, shine doka, shine tsari.
Pastor James Wuye daga ainihin Kaduna, Najeriya, mun gode ƙwarai da gaske.
To koma dai da menene, duk lokacin da aka ce an sa curfew a gari, to Allah kaɗai ya san irin al'umman da suke galabaita da kuma irin hasaran da 'yan kasuwa suke yi da kuma su kansu irin halin ƙaƙanikayi da magidanta suke shiga. To muna fata wannan zai bayi ga mutane su yi karatun ta natsu. Duk inda kaga za a aikata wani aiki na mummuna, ka yi ƙoƙari ka hana ko kuma ka sanar da hukuma mafi kusa. Muna fata Allah zai kawo mana wannan ƙarshen bala'i da ke faruwa a wannan ƙasa tamu.